والسلام على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Cikin karatunmu na littafin Imam Nawawi, Riyadus Salihin, yau za mu tashi sabon babi ko? Babin da zai magana akan tahrimi sabbil muslimi bi ghairi haqqin. Babu tahrimi sabbil muslimi bi ghairi haqqin. Babin da zai magana akan haramcin zagin musulmi ba tare da haƙƙinsa ba. Zagin me? Musulmi ba tare da haƙƙi ba, bai cancanci zagi ba. A zage shi wannan ya saba, ya zama an aikata haram. Qala Allah ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ya ce, wallazina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu bu'tanan wa ithman mubina. Wallazina wa'annan yu'dhuna almu'minina da suke cutar da mu'minai maza, wal mu'minati da mu'minai ne mata, bi ghairi maktasabu, ba tare da mutanen nan sun ja haka ba, ba su tsururuci haka ba, ba su aikata haka ba. Ina ba ta an fahimci wannan. Faqad ihtamalu, to su waɗannan da suka zagi musulmai suka cutar da su ba tare da haƙƙi ba, lalle sun ɗaukar wa kansu buhutanan ƙage wa ithman da laifi mubinan wanda yake mabayyani. Ina ba ta bayyance wannan. Ka zagi mumini namiji ko ka zagi mumina mace ba tare da sun cancanci haka ba, ba su aikata abin da za a yi musu haka ba. To yanzu mai mutum ya ɗaukar wa kansa laifin ƙage da zunubi a kansa mai tarin yawa. Allah ya kare mai tsare mu. Abin da ake nufi shine su jingina wa musulmi ko musulma ƙazafin abin da bai aikata ba ko bata aikata ba. Kamar ka masa sharrin zina ko kai masa ƙage, ka ƙirƙiri wani laifi ka ce ya aikata baran bai aikata ba, shi ma zagi ne, aibatawa ne. Allah ya kare mu ya tsare mu. Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu qal, daga Abdullahi dan Mas'ud Allah ya kara masa yadda yake cewa, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su daɗu su maimaitu su lunku zuwa gare shi ya ce, sibabul muslimi fusuqun, zagin musulmi menene? Fasikanci ne. Menene fasikanci? Fita daga yi wa Allah da'a. An gane wannan? Wa qitaluhu kufrun, yaƙar musulmi kuma kafirci ne, amma ba kafircin da za a ce ya fitar da mutum daga da'irar musulunci ba. In an ce yaƙar musulmi, kalmar qital a nan tana da faɗi. Faɗinta shine za a iya yaƙar mutum da tunani. Ina ba ta fahimci wannan. Za a iya yaƙar mutum da takobi, za a iya yaƙar mutum da rubutu, za a iya yaƙar mutum a irin wannan rayuwar da muke ciki ma da social media. Ina ba ta fahimci wannan. A yi faɗa da shi don yana tsayawa gaskiya ko kafa gaskiya ko tallan gaskiya, wasu mujiramai fasikai sai yaƙe shi don dakushe ita wannan gaskiyar. Duk ya shiga farfajiyar wannan maganar wa qitaluhu me kufrun. Ina ba ta fahimci wannan. Wannan hadisin abu biyu yayi magana. Sibabul muslimi shine me? Zagin musulmi. Zagi kuma yana ɗaukan ba'a da aibu. Ina ba ta fahimci wannan. Wannan fasikanci ne. An gane? Kamar ka aibata mutum zagi ne, ka aibata halittarsa. Shi sa ma Allah ya ce bisa lismul fusuq ba'da al ba'da al iman. Ina ba ta fahimci wannan. Da haka sibabul muslimi menene? Fusuqun wa qitaluhu kufrun.
Menene asalin wannan hadisin? Yana da asar, domin aslin riwayati inda al-Bukhari, asalin riwayar wannan hadisin tana wajen Imam al-Bukhari. Wani tabi'i ne da ake cewa Abawa'il. Abawa'il ana ce masa Shaqiq ibn Salama, Shaqiq ibn Salima. Shi ne ya zo ya tambayi Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda, ya tambaye shi anil murji'a, anil murji'ati, ya zo ya tambaye shi a cikin murji'a. Su kuma murji'a wata firka ce da aka yi su wanda suke ganin cewa la yadurru ma'al imani ma'siyatun, wai in dai kana da imani duk saɓan da za ka yi imaninka bai lalace ba, baka da damuwa a wajen Allah. Su wannan aƙidar su haka take, murji'a suna ganin cewa in dai kai kayi imani da Allah, to duk iskancin da za ka yi ka je kai, duk saɓan Allah da za ka yi ka je kai, baka da damuwa. Har ma wa yaz'umuna anna murtakibal kabira ghairu fasiqin, cewa mutum ko da ya aikata kabira daga cikin kaba'ir zunub ba a irga shi a cikin fasikai. Mana dan yayi luwaɗi babu komai, dan yayi shirka ma babu wani abu. Ko da yake kalmar ce shirka, tunda shirka ta fitar daga imani. Dan yayi zina, wannan kaga ai kabira ce, babu. Dan yayi giba, wannan ba za a taɓa kiransa da cewa fasiki ba ko da ya aikata irin wannan. Ina ba ta fahimci wannan. To kaga wannan aqida ta murji'a aqida ce ta me? Ta banza. To shine Abdullahi dan Mas'ud sai ya karanta masa wannan hadisi daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa sibabul muslimi, kawai ka zagi musulmi ma ana irga shi a me? Aikin fasikanci. Ka yaƙe shi, ka yi faɗa da shi dan yana kan gaskiya, shi kuma ana irga shi akan me? Kafirci. Ina ba ta fahimci wannan. Kenan imani baya kore in kai saban Allah azabtar da kai a wuta. Allah ka yafe mana kurakuranmu. Wa ana Abi Dharr radiyallahu an annahu sami'a Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul. Abu Dharr al-Ghifari yana daga cikin mutanen da suke da zuhudi mai ƙarfi a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ƙara masa yadda ya ce, haƙiƙa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yarmi rajulun rajulan bil fisqi aw al kufri illa irtaddat alaihi in lam yakun sahibuhu kadhalik. Abu Zar ya ce na ji annabi yana cewa la yarmi rajulun rajulan, mutum ba zai jefi wani mutum ba bil fiski, ya jefe shi cewa nan fasiki ne, awil kufri, ko ya jefe shi da cewa ai kafiri ne, illar taddat alaihi, face sai wannan kalmar ta fasikanci ta koma wa wanda ya faɗa, ko wannan kalmar ta kafirci ta koma wanda ya furta ta, illam yakun sahibuhu kadhalik, amma da sharaɗi in wanda aka jefa da fasikancin ba fasiki ba ne ba, ko wanda aka jefa da kafircin ba kafiri ba ne ba, amma an jefe shi da fasikanci ya tabbata fasikin ne, shikenan ta zauna a kansa. Ya aikata aikin kafirci ko ya yi kafirci, ya fita ya ce komai ma Allah ne, ya ce bishiyar unguwarsa Allah ce, shi Allah ne, abokinsa Allah ne. Ina ba ta fahimci wannan. Sai ka ce wanda ya ce kowa Allah ne kafiri ne. Yanzu kalmar nan ta kafirci ta tabbata akan wanda yake faɗa. Ɗan anti ba yana ganin komai Allah ba ne? Kafiri ne original. Daka kalmar ba inda za ta je, gashi ni na faɗa ɗan anti arne ne, tana kansa ko ba ta kansa? Amma da wani musulmi ne sahihi ka jefe shi da kafirci, sai kafircin ya koma mi kanka. Ina ba ta bayanci wannan. Kalmar sai ta koma kanka. Amma fasiki fasiki ne, fajiri fajiri ne, arne arne ne. Ina ba ta bayanci wannan. Haka duk wanda ya ce maganar malaminsa, shehinsa tana gaba da maganar annabi, ya karyata ƙur'ani, yanzu ya zama mai kafiri, zindiki, Fasiki mai kin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ce Salatul Fati ta fi salatin manzon Allah, wallahi tallahi ƙarya kake yi. A in dai daga bakin Annabi ta fito, ta fi duk bayanin da mutanen duniya za su haɗu su ce a. Kaga mutanen duniya, wa ya san adadin su? To a ɗin Annabi ita ce mai albarka, ta mu duk watsatsiya ce. Idan muka ce a da ta dace da a ɗin Annabi ta hadisi, sai mu samu lada saboda mun kwaikwayi mai a ɗin da ta fito daga bakin wa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu da muke maimaitawa, ta kai ta bakin Annabi? Kaga yanzu ba hadisin sa muke karanta ba, ai maganganun bakin sa ne, amma tare da haka san da ya faɗa shine daidai, kuma shine akan lada, kuma shine mafi daraja, shine kuma wahayi akan ɗumi. Mu maimaita wahayin muke. Wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ta yaya zaka zama ɗaya da manzon Allah? Na rantse da wanda raina yake hannunsa, duk wanda ya fifita maganar malaminsa akan ta Annabi, to wannan mutumin fasiki ne. Aƙida ce malam ake so a zuraro wa mutane, a ɓata musu addini. Ba wani mutum da yake gaba da Annabi duk duniya. Ta yaya ma hankali ma ai ba zai ɗauki wannan maganar ba, wallahi ba zai ɗauka ba. Allah ya kare mu ya tsare mu. Mun bayyana hadisin? Eh, to kaga a nan ba daidai ba ne ba ma wani ma ya zo a kwakwalwarsa cewa wai zai wofantar da tunanin mutane cewa wai maganar malaminsa, ko kuma a ce wai in ka karanta Salatul Fati ta fi Ƙur'ani sau 70,000. Ƙur'ani? Maganar Allah? To wannan kalmar jahilci ne da fasikanci da bid'a a cikinta, kuma kafirci ce. Duk duniya babu wata magana da ta kai maganar Allah. Ko akwai? Allah ka raba mu da jahilci. An Abi Hurairah radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda ya ce, haƙiƙa annabin rahama, annabin tsira, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce, almutasabbani, almutasabbani, masu zagegeniya mutum biyu. Zagi in zaga ko zagegeniya, ko ba haka ba ne ba? Masu zagi in zaga, mana ya zage shi, shi ma ya rama, ya zage shi, shi ma. Magana su ake a nan. To wayannan masu zagegeniya mutum biyu, ma ƙala, duk abin da ɗayansu ya faɗa ya zagi ɗayan uwansa za a rubuta. Kazanka sai a rubuta, kai ma kazanka sai a rubuta. Ina ba ta binci wannan. Abin da suka faɗa ɗin ya tabbata, ana rubuta shi, shine ma ƙala. Fa'alal badi minhuma, to duk zunubin idan aka tattara, ba ya zage shi ba, Mr. A ya zagi Mr. B. Kun san ni dan boko ne, denawa ne. Mr. A ya zagi me? Mr. B. To yanzu da Mr. A ya zagi an rubuta, Mr. B ya yi me yanzu? To shi ma za a rubuta. Mr. A ya ƙara, sai a yi me? Mr. B shi ma ya mayar, sai a yi me? To duk za a tattara zunuban nan da na Mr. A da na Mr. B, sai a dawo Mr. A. Menene? Saboda shi ya fara zagi. Shi Mr. B yanzu me yayi? Ramawa kawai yayi. Ina ba ta binci wannan. Me zai faru? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, fa'alal badi minhuma hatta ya'tadiyal mazlumu, har sai wanda aka fara zagi shi kuma ya wuce gona da iri, to shi kuma sai a zuban masa zunubi. Ina ba ta an gane. Kun gane kuwa? Shi wanda Mr. B, kaga duk abin da yake na farko mayarwa yake, an faɗa ya rama, an faɗa ya rama, an faɗa ya rama. To amma da ya tashi, shi Mr. A cewa yake misali babanka, iya nan ya tsaya. Shi kuma da ya tashi Mr. B sai ce babanka da babanka. Yanzu ya ƙara ko bai ba? Ya yi plus ɗin babarsa. To shi kenan yanzu me za a yi? Duk sai a rubuta musu zunubin su biyu, saboda ya yi me? Ya wuce gona da iri.
Ina ba ta mun gane wannan. Ko? To wannan shine ka'ida. Aslan kuma abin da ya fi kamata mutum in ya zage ka kai masa kai me? Karkara ma. Ya ƙyale shi. Shine ya wulakantar da kansa ya zagi iyayensa. Zagi baya ƙari. In za a shekara 100 ana zagin ka, wannan ba abin da zai canja, ba abin da zai ƙara. Zagi ba abin da yake ƙara ma sai ci gaba. Ma dama ba karama ba. Zagi kam za su zage ka. Wani zagi ne ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba? Wace kalma ce baka ba a faɗa ba? Qur'ani ma ya kaito mana. Amma har gobe Annabi ƙara daraja yake da ɗaukaka. Ina ba ta fahimci wannan. Sai ka wannan zagi wannan ni ba da damuwa. Duk wani zagi wannan ba da damuwa. Ni ina mamakin ma wanda zai dinga waiwayar wai an zage shi. Haba, zagin me? Zagi kuma? Haba da Allah, zagi? Za a zage ka gobe ma za a zage ka, dan an jima ma za a zage ka, wani ma a cikin ransa zai zage ka, wani zai bayyana, wani ma da kunkune zai zage ka. Duk tarkata su matsorata ne. Kai ba da zagi ka fi ƙarfin su ba, da abin da ka fi ƙarfin su za su zo su yaƙe ka. Amma zagi da Allah ka manta da Allah. Zagi gobe ma za a haifi wanda zai zo ya zage ka. Ba ka da rai ma wani zai zo ya kalli ƙasar ɗinka ya ce wannan ya tsani bid'a, amma dai ko kaza ko kaza ko kaza. Ƙara maka lada za a yi. Sayyidina Umar Allah ya ƙara masa yadda, bayan ya mutu wasu suna zagin sa, labarin ya zo na Aisha ta ce Allah ne yake nufin ladan Sayyidina Umar ya ci gaba. Shi sa aka tashi wasu 'yan iska su ɓata shi a ci gaba da rubuta masa lada. Ai morewa ne ma. Imamu Malik ya taɓa tura ku je cikin gari ku ji me ake cewa a kaina. Aka ce ya ce mun tara wasu suna yabanka, wasu suna zaginka. Ya ce ai haka duniya za ta ƙare. An yi balance, komai ya yi daidai. Kar ka taɓa yadda wai ranka ta gaya maka akwai ranar da za ka yi daraja a wajen wani. Har abada akwai mutumin da ba za ka taɓa yin daraja a gurinsa ba. Har abada akwai mutumin da ba zai taɓa son ka ba. Kuma da za ka ji abin da wasu suke faɗa a bayan idanka, akwai hanyar da ba za ka bi ba. Kaga ka yi aikinka, sa gabanka gabas, in ji Bahaushe, ka ci gaba da abin da yake gabanka. Amma in jira kake wai duk mutane kowa ya zo ya ce akan daidai kake, to wannan har abada, wannan har abada. Wane ne fi kowa adalci? Annabi Muhammad ba? Ba mu samu a cikin 'yan ɗari wasu sun zo sun ce za su taka mai wuya ba? Ba a daina ba kenan, kuma ba za a daina ba. Ba mu samu wata Debora ta zo ta zage shi ba? Ba za a daina ba. Dole wani zai yi. Amma har abada Annabi gaba yake, yana gaba, yana gaba, yana ci gaba da gaba gaba, zai ta gaba har ranar zuwa ranar alkiyama. Ba ma za a gane Annabi ne a gaba ba sai ranar alkiyama. A ranar da annabawa kakaf za su ce ku je gurinsa, shine fiye da kowa. Ranar da Allah zai fushin da bai taɓa yi ba, babu wanda zai iya zuwa ya sauko da Allah daga fushin da Allah ya yi sai Annabi Muhammad. Shi kadai ne zai je ya faɗa a gaban Allah, ya yi sujjada, ya fashe da kuka. Annabi ya ce zan yi wa Allah kirarin da ni kaina sai a ranar za a kinsa ma. Zai ziga Allah, ya kururuta Allah. Allah zai kira sa ya ce ya Muhammad irfa ra'sak, ya kai Muhammad daga kanka yau, saltuta duk abin da kake so alfarma dai a gurinmu, ni ne ubangijin ka, roƙe ni zan ma. Bari ku ji fiyayyen halitta yana ɗagowa sai ce al'ummata. Yana ɗagowa zai ce Allah al'ummata. Ai shi ba ta kansa yake ba, shi ba shine mabuɗin gidan aljanna. Dan Allah wannan bai ishe mu mu tsaya akan sunnan manzo Allah ba, har sai mun saba masa? Da saba masa za mu yi addini? Haba malam, wanda bai san zaƙin sunna ba yayi asara. Mun gane wannan? Wa anhu, daga dai shi Abu Huraira. Abu Huraira gajere ne ta fuskar halitta, kuma mai kuɗi ne a ƙarshen rayuwarsa. Wata rana Sayyidina Umar ya ga wata doguwar katanga mai kauri, aka ce wannan, ya ce wannan katangar waye haka ya gina gida? Aka ce gidan Abu Huraira ne. Wacce da yake rakawa amalanke da mijinta mai kuɗi, mai kuɗi ce, mijinta mai kuɗi ya rasu, Abu Huraira kuma ya zama mijinta. Allah ya aure da mara kwabo. Uwar gijiyarsa ce, Mijinta ba da ta ga to duk duniya waye ma mai karatun Abu Huraira, ga kirkinsa ga amanarsa, ta ce kaga ina son ka. Shikenan ta zama matarsa. Da haka ki ba almajirin gidanki a hankali, kila ya zama mijinki. Kar ki wulaƙanta almajiri, ko ba haka ba ne? To ko direban nan naki da yake tuka ki ya kai ki unguwa. A to Allah ya sauke. Qala utiya an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam bi rajulin. Qala utiya an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam bi rajulin. An zo wa annabi da wani mutum, qad shariba, ana nufin khamr, ya sha giya, ya yi maye. Qala, sai annabi ya ce udribuhu, ku yi me? Ku labce shi, ko ku ɗan ƙwaƙƙoza shi, ɗan sassamawa haka. Alƙali zai iya ɗan ladabtar da mutum ya ce a ɗan ƙwaƙƙoza shi haka dai, a ɗan sassama shi haka. Ƙala Abu Hurairata, sai Abu Huraira ya ce faminna daribu biyadihi, a cikinmu akwai wanda idan ya zo zai dake shi biyadihi, da hannunsa yake dukansa. Waddaribu bime bi na'lihi, wani kuma da takalminsa ya dinga jibansa yana dukan wannan mashayin giya. Waddaribu bi thawbihi, wani kuma da rigarsa ya dinga tafkarsa. Falamman sarafa, da mutumin ya juya ya tafi ya tsere, qala ba'dul qaum, sai wasu daga cikin sahabbai da suka yi wannan dukan suke gurin sai suka ce akhzakallah, Allah wulaƙanta ka. Akhzakallah kamar zagi ne, cin mutunci ne mai muni. Allah ya tozarta ka, kai dai asararre ne, irin kalma da ta kama da haka. Ƙala, sai annabi ya ce la taqulu hadha, la me taqulu hadha, kar ku sake faɗar irin wannan kalmar akan ɗan uwanku. La tu'inu alaihi shaitan, kar ku taimaki shaitan a kansa. Yanzu idan kuka roƙi Allah ya wulaƙanta shi ya tozarta shi, sai ya zama ma ya ƙara wani sabon laifin ba ku sani ba, ko kuma ya dawwama akan shan giya bai daina ba. Dan sassama shi da kuka yi aita haziri ne, ladabtarwa ne. Ina ba ta an bayyance wannan. To kun ga malamin malamai kenan. Kaga da aka ba da labarin dukan ma, shi annabi bai sa hannunsa a cikin masu dukan ba. Sannan kuma da ya ga an zo da kalmar da za ta tozarta sahabinsa, ta ƙara ya zamanto shaidan ya ƙara samun hanyar da zai bi wajen ƙara lalata shi saboda ƴan uwansa sun masa baki. Ina fatan kun bayyance wannan. Sai annabi ya ce to kar ku yi haka, ba a haka. Shi yasa malamai suka ce idan uwa mahaifiya in ranta ya ɓaci ta fusata, ta ƙudurce a ranta, ta kuma yadda cewa in ta ce Allah ya tsine wa ɗanta Allah zai tsine masa, to me yasa a wannan fushin ba za ta ƙudurce kalmar Allah ya shirye shi, ta yarda kuma Allah zai shirye ɗan nata ba? Ina ba ta fahimci wannan. Musulunci yana son a canja abu mara kyau zuwa ga ne. Shi yasa Sayyidina Umar yake cewa mutum ba zai zama cikakken mai hankali ba sai ya iya ciro alheri daga cikin sharri. Wannan shine cikar hankali. Ga wani abu a zahirinsa sharri ya kunsa, ka kuma sai ka je ka tsamo alkhairi daga cikinsa. Ina fatan mun fahimci wannan misalin. A mahaukaci ba, ai kaga galibi mutane suna kallon mahaukaci zallan sharri ne, amma in muka kula yana da ƙarfi, wannan ƙarfin da jikinsa menene? Alheri ne. Sai ka kamo shi, sai ka ce zo ka mun faskari. Ko yahuni yana ƙarar da ƙarfinsa akan ice, sai ka ɗauko abin da za ka ba shi je ci. Yanzu abu nawa kai ka taskace lokacinsa, maimakon ya je ya ƙarar da ƙarfinsa wajen dukan mutane, ya ƙare wajen dukan ice. Ka kuma yanzu kuɗin da za ka ba shi da mai hankali ka ɗauko sai ya linka sau 5. Sannan ka taimake shi da abin da zai ci, ba zai je ɗauna wani ba. Yanzu an ciro alheri daga cikin me? Sharri. An gane wannan? Allah ya samu dace. Sai hadisi na gaba ko? Wa anhu qala, daga dai shi Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda, kun san shine amirul mu'minin fil hadith. Sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, ya ce na ji manzon Allah yana cewa man qazafa mamlukahu bizina, Wanda yawa bawansa ƙazafin zina, mai gida ne yawa mai bawansa ƙazafin mai zina, yuqamu alaihi alhaddu yawmal qiyamati. To ranar gobe kiyama za a yi wa shi wannan ubangidan nasa haddi ranar gobe kiyama. A duniya tun da bawansa ne ba za a yi masa haddi ba, amma Allah ya yi wa kansa alkawarin yi masa haddi rayoce ranar gobe kiyama. Wa fi riwayatin julida yawmal qiyama, manzo Allah ya ce julida yawmal qiyama, za a yi wa shi wannan mutumin bulala ranar gobe kiyama. Ya zo a riwaya ta Imamun Nisa'i, Allah ya ƙara masa yadda. Imamun Nisa'i a riwaya sai ce in sha'a akhazahu wa in sha'a afa anhu. In Allah ya so ya damƙe shi da laifin ƙazafin da ya bawansa, in kuma Allah ya so ya yi masa mai yi masa afuwa. Allah kai mana afuwa gaba ɗaya. Ya zo a cikin ruwaya ta Imamu Nisa'i da wannan lafazin, ruwaya ce ta Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda. Illa an yakuna kama qala, sai fa in abin da sayyidin shugaban wannan bawan ya faɗa na cewa wannan bawan nasa yana zina ya tabbata, to wannan kuma baya da komai a wajen Allah ranar gobe kiyama, in ya tabbata kenan. Ina ba ta fahimci wannan. Amma in bai tabbata ba, ranar gobe kiyama shi ma mai gidan za a kamo shi a gaban Allah a yi mai. To fiqihun shine ranar gobe kiyama da bawa da mai gida ai duk matsayin su ɗaya. Bawa ma zai iya fin mai gidansa, dan inna akramakum indallahi ne. Ina ba zan bayyana wannan. Amma a duniya ba shi bawa ne, kai gaba kake da shi, amma a lahira ba wannan muzancen ake ba. Da haka za a iya damƙo ka a wannan rana a ladabtar da kai. Allah ya kare mu ya tsare mu. Wannan hadisi a muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Babu taharimi sabbil amwati bi ghairi haqqin, babin da zai magana haramun ne zagin wanda suka mutu bi ghairi haqqin, in ba tare da me ba, da haƙƙi ba, wa maslahatin shar'iyya, ko sai dai in za fa a yi zagin nan a samar da maslaha ta shari'a. Mana zan da za ka soki wanda ya mutu, idan akwai wata maslaha ta shari'a to ya halatta a zage shi. A yanzu malaman hadisi da za a ce wane da'if ne, wane matruk ne, wane wahin ne, wane linul hadith, kun bayyance ni? Ai kaga duk ta'an ne, duk suka ne. Eh, wani ma za su ce kazzab, wani ma Dajjal, ko wani su ce matruh, ko duk irin wannan alfas din ai suka ne, kuma wayanda ake wannan suka sun mutu. Ina ba ta bayyance wannan, ba laifi. Bari mu ji mai Nawawi ya ce tukunna, mu karasa babin. Babu taharimi sabbil amwati, babin da yake magana haramun ne zagin wanda suka yi me, suka yi me, suka mutu. Sai Malam Nawawi ya ce da kai bi ghairi haqqin, ba tare da sun cancanci haka ba, ba su yi abin da za a zage su ba. Wa maslahatin shar'iyya, kuma idan babu wata maslaha ta shari'a da za a zage su ba za a zage su ba. Kenan inda maslaha ta shari'a za a yi mai shine mafhumul mukhalafa. Ina ba ta bayyana wannan mafhum. Tayyib. Sai Imam an-Nawawi ya ce wa huwa at-tahdhiru min al-iqtida'i bihi, wa huwa at-tahdhiru min al-iqtida'i bihi, zaginsa ko sukarsa da za a yi tsoratarwa ne don kada mutane su kwaikwaye shi akan batan da yake kai. Fi me? Fi bid'atihi. Gashi Imam an-Nawawi ne ya faɗa a cikin me? Bid'arsa. Don kada wani kullun ya ji cewa ko a mumbari ko a wa'azi ko a karatu mun soki dan bidiya, ya ɗauka kamar sha'awa nake yi. Wani ya mutu ya yi bidiya a littafi, wallahi dole mu faɗa mu ce ya yi kafirci, ya yi bidiya a ciki. Wani ya rubuta kafirci ba, akwai wanda ya rubutu ya ce Allah ma bai yi wa shaidan adalci ba. Ba za mu fito mu ce wannan fasiki ba ne? Wala za mu fito mu faɗa. Kun gane wannan? Duk in ka rubuta abu za a zo a faɗa. Duk abin da muke faɗa ɗin nan a wajen karatu, nan gaba bayan ba mu da rai sai wani ya ɗauka ya yi sharhi a kansa. Idan ɓata muka ɗora mutane a kai, wallahi sai an ƙwanƙwashe mu. In ku adalci ne da daidai muka yi, haka wannan zai ci gaba wanzuwa a cikin al'umma. Wani zai ce ai wane ya taɓa faɗar kaza. Da ka ɗan bidi'a ko ya mutu, Imamun Nawawi ya bayyana a wannan babin, za a iya Faɗar bid'arsa da saɓansa da shirkarsa da ya yaɗa wa al'umma. Imamun Nawawi ma bai tsaya nan ba, ya ce wa fiskihi, har fasikancin ɗan bid'an a faɗa a ce fasiki ne. Kun gane? Wa nahwi zalika, da makamancin haka, duk abin da ya kamata a soki wani mutum da a Fir'auna ba ya mutu ba, to an ƙyale shi har yanzu ba karantowa ake a ce yayi barna ba? Eh, ko bai mutu ba? Qaruna bai mutu ba? Har yanzu an daina faɗar barnarsa? A'a, ai haka abin yake. Kullum zaka ce tabbat ya dame abi lahabin wa tabba, ka ce kuma ma aghna anhu maluhu, sai ka ce me? Sayasla naran, ka jefa shi wuta da nassin alqur'ani. Saboda me? Haka qur'ani ya ce a faɗa, gashi kuma baya rayi. Ka ce Allah ya tsine wa hannayensa guda biyu, rayuwarsa fa gaba ɗaya kenan. Tabbat ya dame abi lahabin wa tabba, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran. Akwai ma matarsa ba a gida, wa mar'atuhu hammalatal, ita ma ka tsine mata. Sai ka ce fi jidiha, a wuyanta ma akwai igiyar da za a ja ta zuwa wuta. Labari kake faɗa, ƙur'ani ne karanto, kai kuma kake bayaninsa. Ina ba ta bayyance wannan labarin. Ƙudari ba ya zo a ƙur'ani ba, da 'yan daban da suka haɗu wajen soke taguwa Annabi Salihu, ba a faɗi barnarsu da fasikancinsu ba? Ai shi ne kaga malam, kawai ka aikata alkhairi, amma ka binne mutane shari, wallahi dole a ɗauko littattafan nan da ka rubuta wannan sharrin a karanta mutane, a ce sharri ka aikata, bidiya aka faɗa. Sai Nawawi ya ce wa fihil ayatu wal ahadisu as-sabiqa fil babi qablahu, fil babi qablahu. Ya ce a ƙarƙashin wannan babin akwai ayoyi da hadisai wanda suka gabata a babin da ya gabace shi, shine babu jawazi la'ani ashabil ma'asi ghairil mu'ayyanina. Kun gane ko? Dan gane? To duk abin da yake wannan babin idan ka ɗauko ka dasa shi a nan zai hau kai. Suka da tsinewa wanda suka aikata mai barna da fasikanci suka batta abin ƙasa suka tafi. Allah ya kare mai tsare mu. Mu shiga hadisin. Wa an Aishata radiyallahu anha, daga Nana Aisha Allah ya kara mata mai. Nana Aisha matar annabi ce, kuma a matan annabi mai ilimi, matan annabi kaf babu mai karatu da ilimin Nana Aisha. Ibn Hajar ya ce da za a tattara ilimin matan duniya gaba ɗaya a zuba shi a muzubi, a zuba ilimin Nana Aisha a muzubi, ya ce ilimin Nana Aisha sai ya rinji na matan duniya gaba ɗaya. Ka kenan Nana Aisha malamar duk wata mace ce a duniya. Mala'ika Jibril ne yake zuwa da hoton Nana Aisha a wani allo na zinare daga sama, ya zo ya nuna masa ya ce kaga wannan matakka ce a duniya da lahira, Ummul mumini, yar gidan Sayyidina Abubakar, babban wazirin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi saboda kyanta sai ce ya Humaira, ya yar jaja jaja, kamar matarka chocolate kada ka ce ya beautiful chocolate, ko ba haka ba ne ba? Ka zuga matarka malam, a ba za ka zuga abarka ba, ba ita ce da kai ba, ko mummuna ce kai bakinta kake gani ba? Ka zuga matarka, ka fahimta? Kuskure ne ba ka zuga matarka, ba ka zuga iyalinka, kuskure ne. Dole wata rana ka samu a ba shi sa aka ce ya dan halatta ka dan yi ƙarya ba, ita ma ta dan maka ƙarya ko wata rana kawai ka ce ke duk garin nan wallahi babu mai kanki, gaskiya ka faɗa tsakaninka da Allah? Ai ka sa akwai wanda suke gabanta ko ce kuma Allah ina gaya miki duk garin nan babu mai kirkinki. Ka ce ke ni fa ban ma san wata mai hankalinki ba. Shikenan za ta ji daɗi har ka fita ka je ka dawo ranan nan kana ranta tana jin daɗi. Mun bayyance wannan da kyau? To haka annabi yakan wasa Nana Aisha ya ziga ta, kuma sun ce tana da ƙwaƙwalwar mamaki. Almajiranta ma suna faɗar wannan, irin su Amra. Akwai wani littafi sunansa Nisa'un Sana'ana Al'ulama, yana da kyau mutane su je su karanta wannan littafin.
Matayen da suka kera maza suka zama manyan malamai. To za ga akwai ɗaliban na Aisha a cikin matayen da aka kawo a littafin da yawa. Za ka ji irin yadda suke faɗar wato baiwan na Aisha ta isa. Allah ya ƙara mata yadda. Allah ka ƙara mana sanna na Aisha. Ba wanda zai kina na Aisha sai azzalimi, mugu, fasiki. Duk mutumin kirki zai sowa na Aisha. Matan Annabi sun turo Fatima akan cewa ta gaya wa Annabi ya daidaita tsakaninsu da Nana Aisha. Tana zuwa, Annabi ya ce, "Ya ke Fatima, kina so na?" Ta ce, "Ina son ka." Ce, "To ki so wannan baiwar Allah." Fatima ta ce, "Har na bar duniya so zuciyata ba ta taɓa rabuwa da san Nana Aisha ba." Kai kuma saboda shi an ci da kiki kana nan kana zagin Nana Aisha. Fatima kuma har abada tana son Nana wa? Aisha. Hafizar Qur'ani, malamar hadisi. Haba kai, gaskiya fa ni ina son Nana Aisha wallahi. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat, daga Nana Aisha Allah ya kara mata. To yanzu a nan kafin mu yi gaba, kaga Imam Nawawi ya nuna cewa ana iya bayyana bid'ar me ko ya mutu. Ana iya wa ko a bayyana bid'ar mai bid'a, ai bayanin bid'arsa, ai raddin bid'arsa, in a littafi ne ai bayanin bid'arsa, ai raddin fasikancin da yake kunshe da bid'ar tasa. Waye ya faɗa? Imamun Nawawi a cikin Riyadus Salihin. Shi yasa Imamul Baihaqi, Allah ya masa rahama, ai an san Imamul Baihaqi ko? Da ya zo yana ba da labari akan Imamu Shafi'i, sai ke cewa wa kana Shafi'i radiyallahu an, ya ce Imamu Shafi'i Allah ya ƙara masa yadda ya kasance shadidan ala ahlil ilhadi. Yace Imamu Shafi'i mai tsanani ne da kausasawa ga mutanen da suke kore Allah, su ce babu Allah. Wa ahlil bid'i, sannan yana da tsanani Imamu Shafi'i ga ma'abota bid'a. Wa mujahiran bi bughdihim, kuma Imamu Shafi'i yana fitowa fili ya bayyana tsana da adawa tsakaninsa da 'yan bid'a. Wa hajrihim, kuma sannan yana ƙaurace wa 'yan bid'a. Qala al-Imam Ahmad rahimahullah, Imam Ahmad Allah ya ƙara masa yadda yana cewa idza sallama ar-rajulu, idza sallama ar-rajulu, idan kaga mutum yana yin sallama alal mubtadi'i, ga ɗan bid'a, fa huwa yuhibbuhu, ya ce akwai soyayya tsakanin zuciyarsa da ɗan bid'a ne. Wannan yana cikin Tabaqatul Hanabila, sifili na 1, shafi na 196. Mama Ahmad ya ce ba maganar kaso ɗan bid'a, saboda wanda ya saba wa Annabi ba abin so ba ne. Idan yana son soyayya ta kulli tsakanin zuciyarka da tasa, ko ku sa kyamara ku hoto tare, ko ku dinga gaisa kuna dariya, to abu ɗaya ne ya dawo sunna. In ba haka ba kawai tafiyarsa kai tafiyarka. Hadha firaqu baini, hican hanyar kare daban ta gada, menene hanyar biri daban ta gada daban. Imam qala Ibn Mubarak, Imam Ibn Mubarak yake cewa Allahumma la taj'al li sahibil bid'ati indi yadan. Abdullahi Ibn Mubarak ya ce Allah kar ka sa dan bid'a ya zama yana da wata rana a kaina, ma'ana ya mun wani tagomashi ko wani alheri wanda zai sa in dinga jin nauyinsa da kunyarsa, fa yuhibbahu qalbi, har zuciyata ta so shi. Wannan ya nuna ma asali Abdullahi bin Mubarak babu soyayya tsakanin zuciyarsa da wa, yana kuma tsoron kaɗan bidi'a ya zama ya masa wata rana har da zai ji ƙauna da soyayya ta kama shi. Idan kana so ka karanta wannan magana, ka je ka duba sharhin sunna, sharhin aqida usul sunna na Lalaka'i, an kawo wannan magana a ciki. A qala al-Fudail ibn Iyad, babban malami Fudail ibn Iyad yana cewa man ahabba sahibal bid'ati, ce duk wanda kaga yana son ma'abocin bid'a, saba wa manzon Allah, ahbata Allahu amalahu, ya ce Allah ya rusa aikinsa.
Wa akhraja nural islam min qalbihi, kuma Allah zai zare hasken musulunci daga ƙoshinsa, daga zuciyarsa. Wannan sharhu sunnati lil Barbahari, in aka duba sharhin sunna na Imam al-Barbahari daga sufuli na 138 zuwa sufuli na 139 za a ga wannan magana ita ma a cikinta. Imam Ahmad ya rubuta wata risala da ya tura ila Musaddad. Imam Ahmad ya rubuta risala ya tura wani malamin hadisi da ake cewa Musaddad. Sai ce wa Musaddad, wala tushawir ahlal bid'i, ya ce kakka taɓa yin shawara da ɗan bid'a. Shi sa ni na gaya muku tun farko, ni bana tare da maja, saboda irin waɗannan maganganun ne. Wala tushawir ahlal bid'i, ya ce kakka shawara da ɗan bid'a. Shi sa ka gane wani abu, har yanzu ɗan bid'a idan ya tashi yana gori wa Ahlus sunna akan wannan maja ɗin. Ko har yanzu in za su yi magana sai sun yi gori. Ko kuma na rantse da Allah, Ahlus sunna su kaɗai za su iya kai Abdul Jabbar ƙasa. Mutum ɗaya daga cikin Ahlus sunna zai kai shi har ƙasa. To ba a yin shawara. Imam Ahmad ya ce ba kar ka yadda kai shawara da ɗan bid'a. Saboda me? Ai mutumin da yake sabawa annabi, ina ya ga hankalin ma da za ka yi shawara da shi? Ba da mai hankali ake shawara ba? To shi ba ya da hankalin, saboda har yau hankalinsa bai gano masa ya tsaya akan rayuwar annabi shine daidai ba. Allah ya kare mai tsare mu. Yace wala tushawir ahlal bid'i fi dinika, kar ka shawarce su a cikin addininka. Wala tura fiqhum fi safarika, sannan kar ka yadda ma sai abokance ka a halin tafiyarka. Bari ku ji wata magana ta ƙarshe da zan rufe da ita. Wani ya zo ya sami Imam al-Auza'i ya ce da shi, inna rajulan yaqulu, wani mutum yana cewa ana ujalisu ahlas sunnati wa ujalisu ahlal bid'i. Yace ni ba ina zama da mutumin da yake Ahlus sunna, kuma wani lokaci ma in je in zauna da wanda yake dan bid'a, kowanne ina zama da shi, ni hiran mu mu tattauna. Faqala al-Auza'i, sai Imam al-Auza'i ya ce hadha rajulun, ya ce shi wannan mutum da yake wannan aikin, yuridu an yusawiya bainal haqqi wal batil, ya ce so yake daidaita tsakanin gaskiya da bata, kuma ba zai iya ba. Duk inda sunna take a nan me take? Anan gaskiya take. Duk inda bid'a take menene? Bata ce. Annabi ne ya ce dalala ce. Babban misali, dan Allah yau idan ka ɗauko karatun Malam Jafar ka saka a tafsiri, kawai ji za ka ana tafiya ɗoɗar. Saboda me? Ba fa Malam Jafar ɗin ne haka ba, sunnar ce me haka. Yau idan ka ɗauko karatun Malam Abubakar Gumi za ka ji ana tafiya me ɗoɗar. In ka ɗauko karatun yanzu Albani Zaria, ko a wannan hayaniyar da aka yi na zanga-zanga, maganganunsu aka ɗauko, wani ma cewa yi an yi Albanin nan ba laɓewa aka yi ba, aka ce ya mutu yana nan. Kuma ba haka ba ne, basirar ce da sunna ta ƙunsa ɗin ne. Ina fata an fahimci wannan. Amma yaushe addini zai ginu da labarin mafarki? Wai wani shehi ne a garin nan fa, wai mafarki an ɗauke shi an kai shi gidan aljanna, an nuna masa aljannarsa, wai sai ce ba zai shiga ba sai an nuna masa ta sarkin Kano. Dan Allah mu yi amfani da hankali. Yanzu ba sarkin Kano ba, yaudara ne fa, ya yaudari 'ya'yansa, ya yaudari mutane, ya yaudari al'umma, a gefe guda ya yaudari shi sarkin. Ka bayyanta? Ya ce kai masoyi ya kai masoyi, har ga aljanna an nuna ma. Ina ba ta bayyanta wannan, ka ce ba za ka shiga ba sai ka gatawa, ko baka gane zancen ba? Ha ba mala, na rantse da Allah ƙarya yake. Barin ba ku misali. Subhanallah. Ne Allah ya ce yawma yafirru almar'u min, sai ce me? Sai ce me? Duk duniya kana da waɗanda suke kusa da kai sama da abin da muka irga yanzu. Dan uwanka shaƙiƙi, babanka, babarka, matarka, ƴaƴanka. To wallahi duk cikinmu nan wanda aka nuna masa aljannarsa, wallahi sai ya shiga ya daidaici Kujerarsa ko gadansa ya ɗan tsitsinki inibi ya nutsu tukunna zai tuno waninsa. Aljanna ana waige ne, na je ƙofa aljanna in tunowa shi, me yasa bai zo nan ɗin ba? Amma kaji saboda yaudara sai a ƙirƙiri mafarki na ƙarya, wai yayi mafarki gashi wai an nuna masa aljanna, ya juya ya ce mala'ika wallahi ba zan shiga ba sai an nuna min ta sarki. Yanzu abin da yake so ya gaya maka, already ya ga aljannarsa kuma yana da tabbas ya riƙe, amma bai gano ta sarkin ba. Da ka alalubo inda ta sarki take. Shi yasa bari ku ji, saboda sabansa shi wannan mutumin da sarkin ya mutu ya manta ya wannan maganar, sai ya ce Allah duk inda ka kai sarki ka kai ni. Wallahi abin da ya faɗa kenan, ce duk inda Allah ya sa sarki ya sa shi. Wannan addu'ar ta'addanci ce. Ai mutum ɗaya, biyu, uku ba zan lissafa ma 11 tsiraru wanda zaka ce Allah duk inda suke Allah sani, Allah duk inda annabi yake ka samu, yayi ko bai ba? Allah duk inda Abubakar yake ka samu, radiyallahu an. Allah duk inda Sayyidina Umar yake Allah kai mu. Wa'annan duk ka tabbatar su 10 'yan me, 'yan aljanna ne. Sahabbai ko da yawa an faɗi cewa 'yan aljanna ne, to sai ka ce Allah ka sa ni inda ka sa wa'in suwa ne. Saboda me? Wanda ya ba da labari a kansu da wahayi ya ba da labari. Amma kai yanzu kawai sai ni yanzu in zo in ce maka na ga aljanna ka ɗan kawo wani abu, kawai sai ka yadda da ni ka ɗauko kuɗinka ka bani? Ai kai ka san yaudarar ka ne. Ni ma ban ga ta ba, bare in ga taka. Ina ba ta fahimci wannan. Yaudara ce kawai da sunan addini. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce la tasubbul amwata, kar ku zagi mamata, fa innahum, domin su mamata, qad afdau ila ma qaddamu, sun je sun riski abin da suka aikata. Sun je me? Sun riski abin da suka aikata. Wannan yana nuna kenan daga zarar ka shiga kabari zaka gane a ina kake. Haka wannan hadisi ke nuna. In dai ka shiga kabari, in dan aljanna ne kai, daga nan zaka gane. In wuta mutum zai je, Allah ya kare mu, daga nan zai gane. Allah ka sa muna cikin aljanna. Dan wani kabarin sa rauda ne daga cikin me? Daga cikin riyadul janna. Ina ba ta ambaci wannan. Abu Salama, annabi ya roƙa masa ya ce Allah ka sanya kabarin sa ya zama dausayi daga cikin dausayin gidan aljanna. Kabarin annabi rauda ne daga cikin me? Raudatun min riyadil janna. Haka wannan baka da shakka akai. To muna roƙonka Allah ka sa kabarin mu ya zama ya sanyi a gare mu, ya zama ni'ima, ya zama daɗi a gare mu. Kabari Sayyidina Uthman, duk sanda aka sa mutum a kabari yana gigicewa ya fashe da kuka sama da kowane lokaci. Wani ya ce ya Uthman, ana ambatan aljanna da wuta a gabanka, amma ba ma ganin kana kuka irin wannan lokacin. Kuka kake har gemunka yana jiƙa da hawaye. Ya ce kabari shine matakin farko na lahira. Idan mutum ya tsira daga kabari, ya ce to abin da zai tara a gaban kabari ya fi sauƙi. Ya ce amma idan mutum ya tarar da taɓewa a kabarinsa, abin da zai biyo bayan kabarin ya fi bala'i da musiba. Shi sa duk abin da za ka yi a duniya ko me, ka zama zuciyarka ta zama tsarkakakkiya ce. Ko nan majalisin za ka zo, ko wannan masallacin, ya zamanto kyakkyawan tunani ne yake zuwa ya zaunar da kai. Fahimtar addini, gane sunna, abin da ya kawo ka shine addini ya ci gaba, ba ka ba addini cikas ba. In dai da wani abu ka zo mara kyau, to ka sani za ka girbi wannan a kabarinka. Ko gidan wani za ka je, ya zama me yasa kai tattaki zuwa gare shi? Alkhairi ka kawo, ba sharri kake nufin ka kawo ba. Ma dama sharri za ka je ka wanzar, to ka kiyaye fa akwai ranar da za ka me? Za ka wannan. Wa wajadu ma amilu hadira. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Anan ya kamata mu dakata ko? Abinda muka karanta daidai Allah ya karɓa mana, abin da muka kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa.